Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da zuwa Kankana TTV. Fatan za ku mana subscribe da like da comment. Mun gode. Sha'awar shi nake kashi na 5. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mami ganin ya fita ne yasa ta shige ɗakin na Safiya da sauri don ta ga ɓarnar da ɗan nata yi wa 'yar mutane. Tun daga bakin ƙofa ta fara cin karo da fanti da fillo. Gami da doguwar rigarta, hango ta dai shame-shame akan gado tana kuka gami da haki kai har ma da ajiyar zuciya. Wai gwada ta kalli Mami ai ta rushe da kuka ta fara yunƙurin tashi zaune. Aiko da sauri Mami ta ƙara sabon ta kama kafaɗinta. Cikin kuka Safiya ke faɗin, "Mami, ki sa baki a raba aure na da Anwar don Allah." Rungume ta Mami ta ce, "Ki haƙuri ɗiya ta abu. Dama auren ki na dole duka lalle budurwa ta ji haka. Ki haƙuri ki daina furta haka." Ta faɗi tana shafa gashin kanta. Shiru Safiya ta yi bata ce komai ba sai sharɓar kuka da take. Mami ta da ta shiga ta haɗa mata ruwan wanka sannan ta fara ƙoƙarin ɗaga ta. Safiya sai noƙewa take, haka ne saka ta fahimci wato ba kaya a jikinta yasa ba za ta miƙe ba. Tawul ta miƙa mata sannan ta juya baya ba musu Safiya ta amsa ta ɗaura. Sannan ta yi ƙura da ƙyar ta sako daga gadon tana cije leɓe. Jin motsanta ne ya sa Mami juyawa da sauri cikin sa'a ko ta sauke idanunta kan jan baki a kan gadon. Sosai tausayinta ya kama ta, ta san ba ƙaramar azaba ya gana mata. Ita ko da ma so take mum ɗin ta gani, don haka a kunyace ta kama zanin gadon ta zame shi ta ɗauka zuwa toilet. Tana singe kai, tafiyar duk ƙafafuwanta a tale. Mami ba ta hana ta tafiya da zanin gadon ba, dan ta san kunyar wani ya gani ne yasa ta ɗauke. A tafiyar ta ne Mami ta lura jinin ashe har cinyoyinta yake bi, sosai ta tausaya mata. Safiya ko tana shiga toilet ɗin ta saka zanin gadon a washing machine ta kunna sannan ta je ta yi wankan ta har da wankin kai ma. Ta ɗan jima kamun ta kammala ta. Mami tun ta gyara mata ɗakin da kanta sai ƙamshi yake yi. Haka ba kunya ta fito daga wankan kai na yaran ruwa, Mami ko sai sannan take mata. Mami ta jima ɗaki sai da ta tabbatar da ta ba Safiya magani na kashe zogi sannan ta ja mata ƙofar ta wuce ɗakin. Mami na fita Safiya ta miƙe ta fara cashewa na murnar nasarar da ta samu yau. Sai da ta ji za ta fama hannunta ne yasa ta nutsu. Shi ko Anwar abin duniya ya biya ishe shi gaba ɗaya kunya kan shi yake ji sai naushin iska yake. Ba abin da ya fi tsaya masa a rai sai irin kallon tuhumar da Mami ke masa. Dole ya ɗauki mataki a kai. Mami gurin Dadi ta wuce bayan fitowarta daga ɗakin Safiya. A falo ta same shi zaune na karanta jarida. Shigowa ta ce ta sa ya rufe jarida ya ajiye mai da hankalin shi kan ɗan kanta don ya hangi damuwa a fuskarta. Kusa da shi ta je ta zauna babu kuzari, hannunta Dadi ya kamo ce cikin sigar rarrashi. Uwar gidan sarautar mata, me kuma ya faru na ganki a haka? In ni na ɓata miki rai ake yi haƙuri. Gyara zaman sai sannan ta ce, "Alhaji, kan auren yaran nan ne, duk kai ne ka jawo komai. Ɗazun fitar da muka yaron nan ya je haike wa yarinyar can ta ƙarfi. In ka ga yadda ya ma yarinyar nan sai ta baka tausayi, tsakanin da Allah halin shi halalin shi ce, amma kuma abin ya yi muni da yawa. Subhanallah, amma Anwar bai kyauta ba, duk da gonarsa ce amma ai bai ba ta ƙarfi ba. Yanzu ina yarinyar take Hajiya, ya kuma jikin nata?" Cewa Dadi cikin yanayin damuwa. Na mata duk abin da ya dace, ta samu bacci yanzu. Alhamdulillah, cewa Dadi yana murmushi. Shiru ce ta biyo baya kamun Dadi ya nisa ya ce, "Hajiya, ni a gani na in ba su gida a gidaje na su tare kawai kamun ya gama decorating nashi, ko ya kika gani?" A'a Alhaji, hakan ba mafita ba ce, tunda kaga hutu ya samu, a bar shi hutun ya ƙare ya tafi, in ya sake dawowa sai su tare. Duba da yanayin jikin yarinya. Mami ta faɗa cikin damuwa. Yadda kika ce Hajiya haka za Allah ya kama lokacin sannan a cigaba da kulawa fa da yarinyar mutane sosai Hajiya. Insha Allah, amma dai ka kira shi ka ja masa kunne kan yarinyar nan. Zan kira shi Hajiya ta, cewa Dadi yana murmushi. Mami bata jima ba a ɗakin Dadi ta dawo nata ɗaki. Fitar da ba jima Dadi ya kira Anwar a waya, ko da ya ga kiran nasa ya sa akan makircin Safiya ne. Don haka a sanye ya ɗaga wayar. "Son, meet me immediately in my room," cewar Dadi ya kashe kira. Anwar hannayensa ya cusa cikin gashin kansa ya mutsa gashin gami da rintsa ido, ji yake kamar ya kuka don baƙin ciki. Miƙewa ya canza kayan jikin shi sannan ya goge kiss ɗin da Safiya ta yi masa ya sa kai fice zuwa kiran Dadi. Da sallamarsa ya shiga falon na Dadi. Fuska a sake Dadi ya amsa masa gami da bashi gurin zama. Bayan ya zauna kai da Daɗin yayi sannan ya ja bakin shi ya tsuke. Gyara zama Dadi sannan dubi Anwar ɗin da dukkan natsuwar shi ya ce, "Anwaruddin, Anwaruddin, me yasa kai matarka haka?" Rantsa ido Anwar ya gami da riƙe kanshi ya ce, "Oh shit, Safiya, you finish me. No, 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 my son, ba abin damuwa ba ne ba, ko ba laifi kai ba a addinance. Ai kamatance ne.
A kamatance ne dai baka kyauta ba, kuma bana son irin haka kuma faruwa. Ka ji ko? Cewa Daɗi cikin ya nuna ɓacin rai. Kiɗa wasu kai Anwar ne idan inda baki domin ko bakinsa ya riga ya masa rawi sosai. Daɗi ya masa faɗa kan Safiya wacce yake ji da ma shi soja ne ya bindige ta a huta. Tun daga wannan rana Arwa ya lashe takobin raba Safiya da duk wani rashin mutunci take takama da shi. Iyayen shi ne matsalar, to zai ɗauke ta daga inda iyayen nashi suke zuwa tashi duniya ya mata wulaƙancin da ya ga dama. A ƙarshe ya sake ta, kowa ma ya huta. Safiya ta warke ta sai zuba ta da matsalar komai, dan Anwar ko za su haɗu a hanya bai bi ta kanta ba. Haka ne saka ta ɗauka abin da ta yi masa shine maganin sa. Zagewa take ta ci ado na kece da ni saboda mommy ɗinkuna sabbi ta sa aka yi mata masu yawa daidai jikinta. Ai kuwa cikin ƙanƙanin lokaci ta mulka ƙiba abin ta ɗuwawukanta suka ƙara fitowa gami da kyawun fuskarta. Koya ta motsa sai sun motsa. Gashi yanzu suna wara sun sa ta a gaba da koya mata nau'in abinci kala-kala da yadda ake dressing da kuma magana. Sosai Safiya ta sauya daga wacce aka sani a baya. Tsawon watanni 3 kenan da faruwa abin da ta yi masa. Zaune yake na amsa waya a falo kasancewar gidan babu kowa. Ashe Safiya na nan bai sani ba. Tana da ba jikin ƙofar kicin ta juyo shi yana faɗin, "Ka bari ke biyar nan ta wulaƙanta da yau, amma na sha alwashin ko koya mata hankali ta kowace siga. Wallahi da zarar contract ɗin mu da Barcelona ya ƙare da ita zan taho, don a nan nake so ne mata hukunci." Gaban ta yi mummunan faɗuwa, wato ashe tarko ya ɗana mata yake so da shi yake so ta faɗa shi sai ya daina kula ta. Lallai dole ta yi duk mai yiwuwa wajen ganin an raba aurenta da shi kamun tafiyarsa, ko kuma ta je ta bashi haƙuri ya sauwaƙe mata. Wasu hawaye na tausayin kanta da suka zubo mata. Tabbas ta shiga uku idan ya bar ƙasar nan da ita. Shi ko yana kammala wayar shi yake shingida gurin yana kallon sa ba tare da damuwar komai ba har su Momi suka dawo. Bayan ya musu sanda zuwa ya bar falon zuwa ɗakin shi sai ya ɗauko dan ya ɗauro alwalan magariba. Wani dare Safiya ta kasa samun natsuwa, hira suke da Nawara amma hankalinta baya gurin ta. Miƙewa ta bar falon ta haura sama ba tare da tsoron mai zai biyo baya ba, ta je ƙofar ɗakin shi ta ƙwanƙwasa. Ko kusa Anwar bai ɗauka ita bace bai je buɗe ƙofa. Sosai mamakin ganin ta. A hankali ta taka ta fara ƙoƙarin shiga ɗakin nashi, gefe ya koma ita kuma ta ƙarasa shigowa. Bai ce mata komai ba ya wuce kan kujera ya zaman shi yana latsa wayar shi. Mai da ƙofa ta rufe da kanta, wanda tun daga fara ƙwanƙwasa ƙofar har buɗewar har shigarta da rufe ƙofar akan idon Momi ya faru. Rabewa Safiya ta can gefen kujerar ta ce, "Yaya, gurinka na zo don Allah." Sai maganar bakinta na rawa. Mamakin da sai riga ya murmushi sannan ya ajiye wayar hannunsa ya nuna mata gefensa da nufin ta zo ta zauna ya ce, "To bismillah mana." A ɗarare ta miƙe ta je kusa da shi ta zauna, ƙamshin humrar ta ne da ke hancinsa ya lumshe ido sannan ya buɗe. "Ina sauraron ki," ya furta a hankali. "Dama haƙuri na zo in baka akan abubuwan da na maka, don Allah ka haƙuri na tuba." Ta ƙarasa magana hawaye yana biyo idanunta. Murmushi mai ƙayatarwa sannan ya ce, "Safiya, ana jima da yafe miki dama, so kar ki damu." Sosai ta ji daɗin amsar da ya bata, da haka cikin zaƙuwa ta ce, "To da Allah tun da ka yafe maka sake ni, wallahi bana son kai ma ka sani." Ta faɗi wasu sabbin hawaye yana zubowa. Cije leɓen sai na ƙasa ya lumshe ido ya fesar da iska. Dan yau ne karo na farko da ɗiya mace ta dubi idanunsa ta furta masa ba ta son. Amma sai ƙirƙiro murmushi ya ce, "Safiya, ni ma na gamsu da wannan buƙata taki, sai dai kuma kin ga ni ɗan ƙwallo ne, bana buga wasa da ba a biya ni ba. Na biya sadakin ki, so kin ga dole na mori kuɗi na kamun sake ki. Ni a yanzu ma in kika bani haƙƙina na aure, ina gama amsa zan miki sakin da kike so." Yana kaiwa na ya ɗauki wayar shi ya ci gaba da dannawa. Shiru ta kasa magana tana tuno abin da amsar sadaki ke nufi, wato sai ya kusance ta kafin ya sake ta kenan. Dan ta miƙe tsaye ta ce, "Zan yi shawara game da haka." Tana kawo ta nufa hanyar fita ba tare da ya ɗago kai ya dube ta ba ya ce, "To babu damuwa. Ni ma ranar Monday zan koma bakin aiki. Allah ya min dawowa next year sai ki zo ki sanar da ni." Tsayawa ta cak a inda take, in ba manta ta yi ba, Nawara ta shaida mata idan ya tafi sai wata shekara yake dawowa. Dan ƙari. Wai kuwa ta dube shi kamar wacce za ta yi kuka ta ce, "To amma don Allah ka yafe min kuɗin, don Allah ka yafe min kuɗin naka mana. Ka sake ni tunda kaga sai wata shekarar za ka dawo." Murmushi ya sannan ya ce, "Madam Safiya, tsakanin mu ba yafi, ba mantuwa, ba kuma afuwa. Bare kuma mance ranar ɗaukar fansa. So ki amince da wannan batun har zuwa in dawo." "To idan na biya ka sadakin naka fa?" Ta tambaya cikin gadara dan sai yanzu ta turo da sadakin nasa ma ashe yana gunta. Kawunta ya bata kuma sisi ba ta taɓa a ciki ba. Dago ido ya kalle ta ya murmushi sannan ya ce, "Shikenan, wuta ta mata Safiya. To suna ɗaki na. Tsiyarka babu. Suna ɗaki na tsiyarka. Baba ɗan Audu. Suna ɗaki na tsiyarka baba ɗan Audu. Bari in ɗauko su a yi ta ƙare." Ta faɗi cikin tsiwa kamar ba ita ce take mayar da cewa ɗazun ba.
Juya ta cikin isa ta fice daga cikin ɗakin ga mamakin da jin ta ta da sauri ta waigo. Anwar ne fuskarsa ɗauke da murmushi na mugunta ya ce, ba na buƙatar kuɗi, haƙƙina nake buƙata. Ko da yardarki babu yadda, ko da yardarki ko babu, zan yi yadda nake so yau. Yana kaiwa nan ya surata zuwa kan gadon shi. Aiko Safiya ido suka yi waje, ta ce bata san wannan zancen ba. Tana yunƙurin yin ihu ya haɗe bakunan su guri guda ta yadda babu mai jiyo su. Nan fa ya shiga tura mata saƙonni tana ƙoƙarin ƙwace kanta. To sai ya sakar mata ƙarfi ya barta da duk wata, ya raba ta da duk wata sutura ta jikinta, sai dukan shi take amma ko a jikin shi. Ba tausayi ya nausa joystick ɗinsa cikin ragata ba tare da tausayi ko tunanin bata saba ba. Wayyo Safiya, idanuwanta ne suka kafe saboda tsananin azaba. Wasu hawaye ne ke biyo idanunta wanda shi kai shi bai san ko na menene ba. Haka ya dinga gunji a kanta, duk ya ce ya so ya saurara mata ya kasa, kamar ingiza shi ake sake yi maka da su kuwa sai da ya kwashi tsawon awa guda yana abu kamun buƙatar ta biya ya margina gefe. Safiya muryar ta ta disashe saboda tsananin azaba. Sosai ta tsana Anwar ɗin na mafi girman daraja, kuma ta ɗauke shi ta ajiye shi a jerin maƙiyanta. Dan ta san abin da ya mata yanzu bai da maraba da fyaɗe. In yana son ta ba zai mata haka ba. So da ke ta miƙe ta bar ɗakin nasa amma ta kasa, dole ta haƙura ta kwanta tana ci gaba da share hawayen. A nashi ɓangaren ko Anwar hawayen tausayin matar tashi ne ke biyo idanunsa yayin da wata zazzafin ƙaunar ta zagaye kowane sassa na jikinsa. Jin ta yake kamar rayuwarsa dan son da yake ji nata a halin da yake ciki ran shi fansa ne gare ta. A hankali ya miƙa hannu ya rungumo ta jikin shi, ƙoƙarin ƙwacewa take yi amma ta kasa, dole ta ƙyale shi ya rungume ta. A kunnen ta shiga raɗa mata, Sofi kin bari kar ki rabu da ni. Wallahi ina matuƙar ƙaunar ki, idan kika guje ni rayuwata ba za ta yi kyau ba. Don Allah Safiya. Ya ƙarasa magana yana ƙara ƙanƙame ta a ƙirjin shi. Tsabar haushi da takaicin da zantukan nasu suka bata, sai lokacin da ta rushe da wani sabon kuka ba. Tana faɗin, wallahi kai da Allah ban yafe maka ba mugu azzalumi. Ta ƙarasa magana cikin matsanancin kuka da ke nuna zallar baƙin cikin da take ciki. Anwar rintsa ido yayi, zuciyar shi na masa zafi sakamakon kukan da take yi yana taɓa masa zuciya. Za ki hukunta ni ta kowane siga Safiya, amma roƙona kar ki guje ni, wallahi ni mai ƙaunar ki ne. Hannu ta sa toshe kunnuwanta game da runtse idanunta. Ba shi da zaɓin da ya wuce mata shirin kamar yadda ta buƙata. Miƙewa ya je ya haɗa mata ruwan wanka mai ɗan zafi. Sannan ya zo ya ɗauke ta cak zuwa toilet ɗinta tana kuka tana jero masa Allah ya isa. Sai da ya gasa ta tsaf da ruwan zafi sannan ya bata ta tsarkake jikinta da yanzu jikin nata ya ƙware, wankan shi ma ya sannan ya ɗauko ta ya dawo da ita bakin gado. Miƙewa ta ɗaure da tawul ta fara tafiya a hankali tana haɗa hanya, da sauri ya kama ta yana faɗi, ki haƙuri ki kwana da safe sai ki koma ɗakin naki please. Ko sautin muryar shi ba ta son ji, don haka bata saurare shi ba bare ta ɗauki shawarar tashi. Ganin shi ba kaya a jikin shi ne sa ta ƙyale shi, ya sa ya ƙyale ta aiko ta fice wata ɗaure da tawul zuwa nata ɗakin, wanda haka ya faru akan idanun Momi. Wacce ta kafa ta tsare ta ga lokacin fitowar Safiya. Sai yanzu ta fahimci ashe Safiyar har ɗaki take biyo shi Saraya suna ta koma nata ɗakin, lallai za ta sa a yi saurin kammala komai su tare a gidansu. Anwar boxers kawai ya saka da jallabiya ya fito daga nashi ɗakin zuwa nata, dan baya so ta yi nesa da shi, so yake bata kula duk kula da take buƙata. Sai dai kuma ta riga ta kulle ƙofa, dole ya haƙura ya koma ɗakin, amma yadda ya ga rana haka ya ga dare saboda tunanin ko a wani hali Safiyar tashi take. To ko da gari ya waye bata buɗe ƙofar ba, haka ya ta zarya. Daga ƙarshe sai ya haƙura ya je wanka ya shirya ya koma falon gidan ya zauna domin zaman jiran fitowar tata. To gaba ɗaya hankalin Anwar kusan rabin jikin shi kusan barin jikin shi don komai nashi na gun Safiya, burin shi ta fito ya ganta ya ga halin da take ciki. Ita kuwa tana can banda kuka na bakin cikin raba ta da budurcinta da Anwar ba abin da take yi. Ranar yini ta yi bata buɗe ƙofar ɗakin ta haka sosai ɗaga hankalinsa ta haka Mummy ya samu hankali tashe ce, Mummy, Safiya fa bata fito ba breakfast ba, bata fito lunch ba, bare ai batun dinner. Please Mummy, ki je da kanki ki bincika ko me yana ta fitowa. Yayi magana kamar mai shirin yin kuka. Ni ma na lura da haka Anwar, bari in dubo ta, da fatan dai ba wani abin kai mata na ɓacin rai ba. Kai kawai ya gyaɗa mata dan ya kasa magana, burin shi kawai a sa ta buɗe ɗakin. Mummy ɗakin na Safiya ta nufa da kanta ta ƙwanƙwasa game da faɗin, Safiya buɗe ƙofar, ni ce. Safiya da ke zaune kan abin sallah jin muryar Mummy ne sa ta yi ƙoƙarin miƙewa da ƙyar ta zo ta buɗe mata ƙofar. Ta koma gefe ta tsaya da kumburarrun idanuwanta. Shiga cikin ɗakin Mummy ta shi ma da sauri ya bi bayan Mummy ɗin, aiko sosai ɓacin rai ya bayyana akan fuskarta na shigar cikin ɗaki, amma bata da yadda za ta yi sai ta koma gefen gado ta zauna. Safiya, lafiya ke za ki kulle kanki a ɗaki kina kuka, me ya same ki? Mummy ta tambaya cikin nuna kulawa. Wasu hawaye da suka biyo idanunta da sauri Anwar rintsa idanu don baya son kukanta ko kaɗan.
Soya masa zuciya yake yi. Da ƙyar ta ce, "Kaina ke ciwo Mommy, shine yasa." Maza ki tashi waje can ɗakin shi ki ci abinci ki sha magani. Ba kya zo ki kulle kanki ke kaɗai a ɗaki. Cewar Mommy tana kallon Anwar. To a nan za mu tsaya sai ku.